Abba Ibrahim Inkiya, wanda an fi sani Yakubu Adamu Kociya.
Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu akan wannan tashar namu Kokowa TV mai albarka. Yau ga mu nan mun zo wajen Abba Ibrahim inda za ku je da bakin shi. Mutanen Yamai, Abba, suna jiran su gani ka kawo musu takobi. Me za ka ce musu?
To, assalamu alaikum jama'a, da farko dai ina ma Allah godiya. Sunana Abba Ibrahim Inkiya, wanda an fi sani Yakubu Adamu Kociya. Da farko dai muna roƙon masoyanmu na faɗin duniya duka da na Yamai a taya mu da addu'a, abun nan da mun ka taho nema Allah shi kama mana, Allah shi ba mu sa'a, Allah ya ɗora mu akan wanda muka fi rabo.
Kamar shiga jiha jiha yanzu za a yi su da su Isaka Isaka. Menene fatan ka?
To, fatan mu dai, mu dai fatan da muke rabo muke nema ga Allah. Duk wanda muka ɗauko Allah sa mun fi shi rabo, kuma Allah ka haɗa mu da wanda muka fi rabo. Yawa, ka ji bayani na.
Kara kira ga mutanen Yamai, supporter ɗinka, masoyanka da manya nan Yamai.
Masoya na na Yamai, ina roƙon da ku taya mu da addu'a, addu'a nan da kuke mana mun san kuna yi, to a ƙara himma. A taya mu da addu'a, Allah shi kama mana, maza da mata, yara da manya. Allah ya ba mu sa'a.
Malumai da kowa da kowa.
Kowa da kowa insha Allah. Masoyan mu, muna roƙon ku taya mu da addu'a. Abun nan da muka taho nema Allah shi ba mu. Allah shi mu.
Da fatan mutanen Yamai kuna ji daga bakin Abba Ibrahim. To ya ce ku kama musu da addu'a, kuma muna kira ga manya mutanen nan Yamai. An kokowa naku ne, jihar ku suke ma kokowa, a dinga kama musu, a dinga kama musu. Ba a iya kokowa da yunwa ko da wani abu, a kama musu ne za a yi. Kuna gani jihohin da suke da 'yan kokowa da suke kaman da suke da karhi, suna da wani abu, ana kama musu ne, ana kula da su. Akwai jihohin da 'yan kokowa har salaire suke da, kowane wata akwai abin da ake biyan su. Kenan kuma Yamai ku kama ma mutanen ku. Kun gani dai suna komi ƙoƙari nasu a kowane kokowa da suka tai, suna cikin mutanen da za su ta ƙarshe. Kenan abun saura ya rage naku. Merci, mun gode. Voilà. Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu bisa kan wannan tasha mai albarka Kokowa TV, barkanmu da warhaka. Yau ga mu nan mun zo wajen Sarki Yakubu Adamu inda za ku ji da bakin shi tambayoyin da kuke ta yi kullum da don ka Yakuba, mutane suna cewa wai ka bar kokowa, ka gaji, kai ka koma entraîneur, ya za ka ce musu?
To, ina kira ga mutane na farko da sai in ce ina ma Allah godiya da Allah kama wannan safiya ta Juma'a mai albarka. Sai mu ce alheri wanda yake cikin wannan sahiya mai albarka Allah shi haɗa mu duk al'ummar musulmi da shi, sheri wanda yake cikin ta Allah ya kare al'ummar musulmi da shi. Ina kira ga masoya na da masoyan kokowa ga baki ɗaya, ya kamata su gano wani abu. Yau ni kan kaina ban san zan zo duniya ba balle in zo in shiga kokowa. Yau Allah ya sa ni cikin al'amarin nan, kuma Allah zai hidda ni ciki. Yau duk wanda yake kallon kokowa, wanda sani, in ya diba shekaru sun kai 5 da suka huce, ya gani kokowa ina zakkuwa daina, saboda ba irin yadda yake cikin raina da a yanzu ba haka shike ba. Kenan ina roƙon Allah da ya sani kokowan nan shi zaɓa mini abin da shi mini kokowan nan. Kenan yau ni Yakubu Adamu ban zuwa in ce maka a'a na bar kokowa, gobe ka ganni ciki. Tunda ni da zan zo zan yi ta ban ba wani shawara ba, babu wanda ya bani shawara ya ce je kai kokowan nan. Ni na nissa kaina, Allah ya sa ni ciki. Kenan Allah nan da ya sa ni ciki shi zai kawo mini lokacin da zan ci a'a na bari. Kenan shi yasa nake kira ga masoya, kokowa wata abu ce, jaraba ce ta rayuwa, Allah ya sa mutum ita ga zuciya, Allah zai hidda mishi mutum ita. Duk wani wanda zai ce a'a wane bari, a'a wane tai kai, bai kamata ba. Ya kamata mutane su yi la'akari da wani abu, komi na duniya lokaci ne. Kuma mu yau Niger, in mutum ce ka je ka bar kokowa, to me zai zo ya baka? Kanin ka ce zan bar kokowa, me za ka zo ka bani? Eh, me kenan ya kamata kai tunani da kafin ka ce wane shi bari, wa wane ya kamata ya bari. Wannan babu shi cikin hurumin ka, hurumin shi ne. Allah ya kai ya sa shi, Allah zai hidda shi ciki. Ina kira ga masoya kuma su yi haƙuri da maganganu da za mu haɗi, ba wani maganganu ne ba, maganganu ne na mu fahimtar juna. Sai mu ce Allah ki sa ƙasar mu ta ci gaba, kuma kokuwan nan da muke yi a cikin ƙasar mu, Allah ya sa mana ta zama mana sanadiyyar haɗin kanun mu, insha Allah.
Don ka Yakuba, kamar duniya ta shaida Duk jihohin da suke zuwa kokowa ka hi su yara, yara masu hikima na kokowa. Ya wani kira ne gare ka ga zuwa mutane da ke kallon wannan yara?
To ina kira ga mutane da ke kallon waɗannan yara da su an duniya ta shaida, kuma duk wanda ya san mu ya san mu tare da yaran nan, su san da in kana so ka ci unhwanin abu, dole sai ka tanada shi. Duk abin da kake so ka ci unhwanin shi, il faut ka tanada shi. Baka ganin yaro haka nan sai kokowa ta rage wata ɗaya, wata 2, kwana 20, ka ce ka ɗauke shi, ka ce yaron kana ka ka ba abin da za ka koyar da shi. In kana son ka riƙe yaro, shekara za ka riƙe yaro daidai gwargwado fahimtar da Allah ya maka. In kana fahimtar da yaro, in yaro Allah sai yana da rabo a ciki, sai yaron a san shi. Dan saboda komi na duniya, duk wanda zaka gyara mutum abu, in bai da rabo a ciki bai san ba a sanin shi. Amma in Allah ya sa mutum na da rabo ciki kuma an ka kama aka yi ƙoƙari, sai ka gani Allah ya taimaka, mutum an san shi kuma an ga ƙoƙarin shi cikin al'amari. Kuma sannan kira na biyu, ina kira ga sauran jihohi, ba ni kan kaina ba. Ya kamata yanzu ka diba kamar Yahaya Kaka, su Ishaka, ya kamata a ce yanzu su dan tela, a ce cikin jihohin nan ko suna yin kokowa, a ce suna da yaro biyu uku wanda za su tsaya su yi aiki da su, saboda ba dan jiha ba, dan jiha ba wani abu ne. In ka diba akwai lokacin da za a je wasu ƙasashe kokowa da sunan Nijar. In an ce yaro ɗaya na biyu a cikin ƙasa na jiha guda, aikin banza ne.
Bai yi ba.
Bai yi ba. Mai kenan ya kamata a ce cikin jihohi ko ina an tsaya akwai champion champion wanda suna da yara wanda suna bakin ƙoƙarin su, ana kula da su yara. In an ka zo koko, ana ganin in ba a tai da wanganin jiha, ana tai da wanganin jiha, a samu kamar daidai gwargwadon yara masu tasiri wanda ko ina in an ka lalabo wanga babu shi, in an ka lalabo wanga akwai shi, za a je wata ƙasa a yadda sunan ƙasar mu, sunan kokowa, insha Allah.
Eh, Yakuba, wannan ya kaman kulawa da yara ba nan mutum guda bane, na jiha ne, saboda jiha suke zuwa suna yi ma. In sun samu abu, jiha ne suka samu ma. Wani kira za ka yi ga mutanen da ke can jiha?
To gaskiya ina kira ga shugabanninmu na jihohi duka. Bai kamata a ce mu yanzu 'yan kokowa matasa ga suna ana gani suna da kuzari, sai ka ga jiha ga yaro mai kuzari, amma in kokowa ta huce babu kulawa.
Ba kulawa.
Eh, ba wani kulawa bane. In yaro yan kokowa ba su da wani matsala da ta huce. Yaro in ya zaka ga jiha, akwai wurin kwana, a dan samu in shi na entraînement, ana dan bashi ya hawa mishi abin da yake ci, sai shi entraînement shi, ko ba bashi koyi ba, ai ya san inda zai je kaso maka shi.
Tabbas.
Amma baka zuwa ga wuri kana ma jiha kokowa kana wahala, ka zo in kokowa ta huce ko ka zo ga jiha babu inda zaka je ka samu wani abin da zaka ci abinci ko kana son ka entraînement bai saboda sport.